Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Kamar yadda kuke kalla a cikin bidiyon nan, wannan ita ce tarba ta girma da arziki da aka yi wa Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine a ƙasar Turkiyya. Wannan shugaban ƙasar Turkiyya ne Recep Erdogan ya tarbi Firaministan mulkin sojin Nijar a ƙasar Turkiyya. Lallai hakan yana nuna ƙarfin dangantaka da kuma kyakkyawar alaƙar da ake son a ƙulla tsakanin ƙasashen biyu. Duk duniya ta san yadda ƙasar Turkiyya ta dogara da kanta, kuma yadda ƙasar Turkiyya ta zama ciwon ido ga ƙasashen Faransa da Amerika, da yacce Turkiyya take tsokanewa waɗannan ƙasashen guda biyu idanu. Kuma a shirye wannan ƙasa ta Turkiyya take ta yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da jamhuriyar Nijar. Kuma kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Turkiyya ne da kansa ya tura katin gayyatar Firaministan Nijar. Kuma yanzu haka shi Firaministan Nijar ɗin zai kwashe aƙalla kwanaki 3 a ƙasar Turkiyya kafin ya dawo gida Nijar. Duk da dai har yanzu ba a bayyana maƙasudin wannan ziyarar da kuma abin da suka tattauna ba, amma hasashe yana nuna cewa za a haifi ɗa mai ido a cikin wannan tattaunawar. Kuma insha Allahu za a ji alkhairi ƙwarai da gaske. Mu dai fatanmu a nan, Ubangiji Allah ya taimaki waɗannan sojoji, Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗauka, da kuma Ubangiji Allah ya shiga lamarinsu wajen cika alƙawuran da suka yi wa al'ummar Nijar baki ɗaya. Naku Abdulhadi daga Najeriya.